Ga addu'an da zaka karanta, kai har ka mutu manzo Allah ba zai baka ba. Idan ka mutu, kowa zai cire hannu a kanka, za a yi ta kuka fa kamar da gaske. Matarka ta ce a sake ta, ta je ta fada rijiya, ta shiga uku, ta lalace, wane ya mutu, ya za ta yi da rayuwarta? Wallahi tallahi ita dai a bari ta je ta fada titi, mota ta buge ta, ana riƙe ta tana ihu. Amma da za a ce mata, to abin da za a yi, Talatuwa, ki shirya a haɗa ki da shi a kai ku kabari a birne tare, da Allah za ta je? Ba za ta je ba. Kai ma da kake cewa "I love you, I love you", idan ta mutu wallahi ba za ka bi ta wannan ramin ba. Za dai kai ta kuka, amma aka ce ka zo ka raka da za ka ce wallahi na yi suluki, wallahi ba zan je ba. To amma abin da zai burge ka, wallahi har cikin kabari sai manzo Allah ya bi ka, sallallahu alaihi wasallam. Ana sa ka kabari, shine farkon wanda zai zo wajenka. Aka kawo maka shi, a ce ma ilmuka bi hazar rajuli. Idan kana zuwa maulidi sai ka ce a sai kai ta bayani, ka ce ai shi a rayuwata ma gabaki ɗaya na garar da rayuwa na ina neman shi. Kai, na gode muku mala'ikun nan da kuka zo mini da shi cikin kabari na. Har tukwici ma sai ka ba su, saboda a duniya wa kake nema? Manzon Allah yana faɗi hadisi yana cewa 'yan uwansa sun yi tamanni, sun yi burin da za su ba da dukkanin abin da suka mallaka, su ba da 'ya'yayensu da gidajen.